Bismillahi Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na uku. Suna nan haka wasu kuyangu 'yan mata guda biyu suka katse musu nisan da suka yi a duniyar tunani su duka biyun. Cikin ladabi irin na babban gida, kuyangin suka gaida su. Kana ɗaya ta ɗauki jakar Muhibba da ke gefen kafar Ansar, yayin da ɗayar kuma ta yi musu jagoranci zuwa sashen Gimbiya Turai, giwar sarki, kuma uwar taurari huɗu da ke wannan masarauta. Daga inda yake tsaye a kan bene, hannayensa harɗe, yana kuma nazarin mahaukaciyar matar da ya hango dogarai na kokawar kama ta. Shin wace ce ita? Tambayar da ta yi masa karan tsaye kenan a zuciya. Yana nan a haka uban Doma ya shigo cike da risinawa, haɗi da faɗuwa ƙasa yana kwasar gaisuwa. Yarima Mahmud ya jinjina masa kai ba tare da ya amsa gaisuwar tasa ba. Lokaci guda ya soma takowa gaban uban Doma, haɗi da yin gyaran murya kaɗan. Uban Doma. Yarima Mahmud ya ambaci sunansa cikin muryarsa mai cike da kwarjini. Uban Doma ya amsa a ladabce yana mai furta, "Allah shi taimake ka." Yarima Mahmud ya ci gaba da faɗin, "Wace ce wacce mahaukaciyar da ɗazu na ga dogarai suna kokawar kama ta?" Tambayar da ta haifar wa uban Doma faɗuwar gaba, gumi ya shiga karyo masa, ya rasa me zai furta, domin kuwa giwa ta yi masa kashedi mai tsanani kan irin sirrikan da zai bayyana wa ɗanta Mahmud, wanda a baya tafiyarsa abubuwa da dama sun faru a cikin masarautar. Gyaran murya da Mahmud ɗin ya ne ya dawo da uban Doma daga duniyar tunanin da ya tafi, ya shiga furta, "Tuba nake, Allah shi baka yawan rai. Yau shekaru 15 kenan tana fama da jinyar taɓin kwanya." Shekaru 15? Yarima Mahmud ya maimaita cikin sigar tambaya. Kan uban Doma a ƙasa yake jinjina alamun tabbatarwa, kana ya ci gaba da faɗin, "Ƙwarai kuwa, Allah shi taimake ka." Shiru na ɗan lokaci ya gifta, kana Yarima Mahmud ya kuma ɗan takawa kaɗan, har lokacin hannayensa haɗe suke ta baya. Ya dakata a daidai jikin gini yana mai ƙarewa kan facecen masarautar tasa kallo, iya ganinsa, saboda tsananin girma da faɗi da masarautar ke da shi. Yana da tarin tambayoyi da suke buƙatar amsa. Kai kaitowa yana duban uban Doma wanda ke zuba a ƙasa, kana ya ce, "Wace ce wannan matar? ‘Yantacciya ce ko kuwa baiwa ce?" Uban Doma ya haɗe miyo da kyar, kana ya kuma risina yana mai furta, "Allah shi taimake ka babban yariman wannan masarauta. Ita wannan mata ina tsammanin ba cikin masarautar nan take ba. Ran da duk ta ɓalle ne sai ta shigo cikin masarautar nan." Ya ƙarashe cikin sarƙewar harshe. Da wani irin idanu Mahmud ke dubansa, ba dan ya aminta da kalaman da ke fita daga bakin uban Doman ba. Lokaci guda ya juya sosai yana duban uban Doma. Sai da ya ɗibi wasu daƙiƙai a hakan, kana ya ce, "Ya aka yi ta tsallake har manyan ƙofofin da ke cikin masarautar nan, ta shigo har nan?" Uban Doma ya kuma haɗiye wani miyau da kyar yana ƙoƙarin haɗa kalamai akan harshensa. "Allah shi baka yawan rai, ka san idan aka ce mutum na da taɓin hankali komai ma zai iya yi. Ba yau ce rana ta farko da mahaukaciyar nan ta ƙwace ta shigo fadan nan ba. Duk ran da ta ƙwace daga turinta takan fantsamo cikin masarautar nan ne, a yi ta kokawar fitar da ita." Ya ƙara shi yana mai kuma ɗaga hannu alamun jinjina, yana mai furta, "Allah shi baka yawan rai." Shiru ya kuma biyo baya, kana Yarima Mahmud ya kuma gyaran murya. Wannan karan sunan uban Doman ya kira cikin wani irin siga mai firgitarwa. Sannan ya ci gaba da faɗin, "Idan na samu cikin zantukanka akwai abin da ba gaskiya ba, zan yi maka horo mai tsanani." Daga haka ya sa kai ya nufi ƙasa cikin sassarfa da zafin nama. Sashen baƙi Umaima ta sauke su, kafin ta iso tuna an cika gabansu da kayan motsa baki. Sai bayan shuɗewar wani lokaci Umaima ta ƙaraso fuskar ta ɗauke da murmushin na nata mai kyau. Gefenta Zahara ce, suna tafi dukkaninsu cikin shiga irin ta mulki da sarauta. Tun daga nesa gaban Muhibba ke faɗuwa, su Umaima da Zara suna ci gaba da ƙarasowa cikin falon, ƙirjinta na tsananta bugu. Lokaci guda ta ji ƙafafunta sun rinjaye ta, ta miƙe tsaye, tana duban su inda suke ƙarasowa. Ansar ɗin ma miƙewa tsaye yana murmushi. Maraba da juna Umaima da Ansar suka soma yi. Kana Umaima ta gabatar masa da Zara ‘yar ɗan uwanta. Ansar ya ɗan risina da kansa fuska fal murmushi yana furta, "Barkan kiran ki shi daɗe, da fatan mun same ku lafiya." Murmushi kaɗan Zara ta yi a taƙaice tana mai girgiza masa kai ba tare da ta amsa ba. Idanunta suka sauka akan Hibba da ke binta da kallo irin na ƙurilla. Rarrau sai da idanu Zara ta yi, haɗi da furta a hankali, "Me yasa take min kallon ƙurilla? Gashi ita duk a takure take da waɗannan kayan sarautar. Ita har ga Allah ta gaji da ƙasar da mutanen da ke cikinta." Tana gani Ansar na gabatar da Muhibba ga Umaima, haɗi da danƙa mata amanar ‘yar uwarsa. Umaima ta ce, "Baka da matsala dakta, insha Allah ‘yar uwarka tana hannu mai kyau, na yi maka alƙawari." Ansar ya jinjina kai, ya miƙe daga zaunen da yake yana furta, "To ni zan koma, kan nai dare." Umaima ta ce, "Da wuri haka? Kamar ana korarka?" Murmushi ya yi a fili. A zuciyarsa ko tsananin fargaba da kewar Muhibba ne ke a zazzalarsa. Suka dubi juna idanunsa suka haɗe waje guda. Umaima ta dubi Muhibba wadda ita kuma Ansar take duba cike da kulawa. Kana ta ce, "Hibba, bari mu bar ku ku sallama da yayan naki ko? Ki saki jikinki kamar a gida kike."
Ki ɗauke ni kamar ƙawa ko na ce ‘yar uwa a gare ki. Muhibba ta jinjina mata kai fuska fal murmushi ta ce, "Godiya nake, ranki shi daɗe." Umaima ta kuma murmusa kana ta ce, "You don't need to be too formal. Kar ki biye wannan yayan naki. Just call me Umaima." Jinjina kai Muhibba ta kuma yi, kana ta ce, "Na gode, Umaima." Umaima ta kuma sakin murmushi, sannan ta janyo hannun Zara suka ɗan ba su waje don yin sallama. Ita kaɗai cikin katafaren ɗakin nata, sai faman safa da Marwa take, ta kai mari ta kai bango. Tana jiran baƙin labarin da zai riske ta, don duk ran da mahaukaciyar nan ta bayyana, to ko shakka babu sai ta yi gamo da labari mafi muni. Sai wani babban al'amari ya faru a cikin masarautar. Tana cikin wannan yanayi jakadiya ta turo ƙofa ta shigo cike da risina ta zube ƙasa. Gimbiya Turai, ko mu ce giwa, ko mu ce mai babban ɗaki, idan duka waɗannan sunayenta ne a cikin masarautar. Ta jiyo tana watsa jakadiya wani irin duba. Lokaci guda take takowa inda jakadiya ke zuba tana kuma kwasar gaisuwa. "Jakadiya, wani baƙin labarin kika zo min da shi?" Giwa ta tambaya cikin kakkausan murya. Jakadiya ta kuma risina tana mai furta, "Allah ya huci zuciyar giwar sarki. Na bincika gabas da yamma, kudu da arewa, babu baƙin labarin da ya bayyana a cikin masarautar nan. Da alama wannan karan bata fito da wani mummunan labari ba. Allah shi baki yawan rai." Amma sai dai da yawa kalaman nata birki saboda kirjinta da ke tsananin bugu. Cike da son jin mai jakadiya take son faɗi, Gimbiya Turai ta ce, "Amma me? Me kuma ya faru, jakadiya?" Jakadiya ta haɗi miyo, kana ta ce, "Allah shi baki yawan rai. Uban Doma ya sanar da ni Yarima Muhammad ya soma tambayar sa wace ce wannan mahaukaciyar. Kuma daga yadda Uban Doma ya sanar da ni, Yarima ba zai gajiya ba har sai ya gano ko wace ce ita." Dakatar da ita giwa ta da faɗin, "Jakadiya, akwai ƙofofin da ɗana bai isa ya buɗe su ba a cikin masarautar nan. Wannan kaɗai yayi kaɗan a ce mahaukaciyar nan ta bayyana a fada. Kar ki mance, duk ran da ta bayyana wani babban al'amari ne ke faruwa, wanda za a iya danganta shi da rasa rai. Tabbas akwai wani abu da ya faru a cikin masarautar nan wanda ba mu da masaniya." Da ƙarashe tana duban jakadiya, wadda ita ma ita take duba cike da damuwa mai gauraye da tsoro. Tabbas zama bai gansu ba. Yana fitowa bai zarce ko ina ba sai bargar da wakan mahaifinsa. A hankali yake takawa, abubuwa da dama suna zuwa masa daki-daki. Wace ce wannan matar? Me yasa yake jin kamar ya santa? Duk inda ya shiga bayi sai risina suke suna kwasar gaisuwa. Shi ko Yarima Mahmud sai dai ya jinjina musu kai kawai alamun amsawa. Daga can ne ya hango ƙaramin ƙaninsa Fu'ad yana ƙarasowa. Yarima Mahmud ya ɗan faɗaɗa murmushinsa sanda Fu'ad ya ƙaraso gare shi. Jera suka su biyun suna ci gaba da taka cikin bargar dawakan irin yadda masu mulki ke yi. "Barka da yammaci, yaya," Fu'ad ya ce yana mai ɗan sadda kai. "Barka, Yarima Fu'ad," Yarima Mahmud ya amsa cike da kulawa. Hira suka so mai irin ta ‘yan uwa wanda suka jima ba sa tare da juna. Daidai jikin wani farin doki, Mahmud ya tsaya yana mai ƙare masa kallo kamar mai tunanin wani abu. Ya sa hannu ya ɗan shafo fuskar dokin a hankali. Fu'ad ya ɗan ya gyara murya, haɗi da furta duk ranar sallah shi yake hawa zuwa masallacin Idi. Ana masa ado da kwalliya irin na amaren dawakai. Yana tsananin ƙaunar dokin. Ya ƙara da murmushi akan fuskarsa yana mai shafa gadon bayan dokin. Mahmud ya tara zancen da faɗin, Jafar ne kawai yake masa kwalliya irin wanda mai martaba ke so. Baya hawan shi idan har ba Jafar ne shirya shi ba. Shiru na ɗan wani lokaci, kamar wanda ya tuna wani abu ya ce, "Jafar, ina Jafar, Fu'ad? Tunda na dawo masarautar nan ban saka shi a idona ba." Fu'ad bai iya bashi amsa ba, sai ma da idanuwansa da ya cikin wani irin sanyin jiki. Kamar daga sama ya jiyo murya Yazid yana faɗin, "Ta ya kake tambayar mutumin da shi kansa bai jima da dawowa masarautar nan ba? Idan zaka tambayi wani abu game da masarautar nan, to kada ka tambayi wannan ƙanin naka." Ya ƙara shi yana mai aika Fu'ad ɗin da kansa ke ƙasa wani mugun kallo irin na ƙasƙanci. Yarima Mahmud ya kai kaito sosai yana duban Yazid, kana ya kuma duban Fu'ad. Wannan shi'umin murmushin na kan fuskarsa ya ɗage gira alamun jaddadawa. Dafa kafaɗar Fu'ad Mahmud ya ɗanyi, kana ya ce, "Fu'ad, faɗa min, me ke faruwa? Me Yazid yake nufi da baka jima da dawowa masarautar nan ba? Ina ka tafi? Ko akwai kwas ɗin da baka gama ba ne a Cyprus?" Fu'ad bai iya amsa shi ba, sai kuma sadda fuskarsa ƙasa da yayi. Yazid da ke ci gaba da shi'umin murmushin nan, ya yi karabe soma faɗin, "Tell him mana, Fu'ad. Ka gaya babban yayanka yadda ka ɓata lokaci da resources a ƙasar Cyprus ba tare da ka da koda takardar tsire ba. Ko da yake, ka da ciwon shaye-shaye na kayan maye, hodar Iblis ta kusan illata maka kunya gaba ɗaya." Bai kai aya ba Mahmud ya katse shi da faɗin, "Ya isa haka, Yazid. Wasu irin kalamai kake jifan ɗan uwanka da su haka?" Murmushi da gefen baki Yazid ya ci gaba da yi. Kana ya ce, "Gashi nan, ka tambaye shi. Ka tambaye shi idan ƙarya na mishi. Shekarunsa 28, amma bai san ina rayuwarsa ta dosa ba. Ka tambaye shi irin kunyar da ya janyo wannan masarautar. Ka tambaye shi, gashi nan."
Akan shi ƙir sai rage mulkin masarautar nan bai kubce daga gidan nan ba. Fuad, you are nothing but a great disappointment. Fuad da tuni idanunsa suka kaɗa suka yi jazir, yana fada wani irin huci na tsananin ƙunan zuciya. Lokaci guda ya ɗago rinanin idanunsa masu zubar hawaye yana duban Yazid, tare da furta, "Yes, yes Yazid, ban dawo da kowace irin takarda ba sai ta shan kayan maye, kamar yadda ka faɗi. Amma kar ka mance, kai ne sila, kai ne sanadi, kai jagoranci wajen rugujewar rayuwar innocent boy." Ganin Fuad ya soma sakin layi yasa Yazid ya yo kansa yana faɗin, "Shut up, shut the hell up, don't you dare put the blame on me." Ganin bayi sun soma kallonsa suna yaface, haɗi da nuna su ga junansu da baki, ya sa Mahmud ya daka musu tsawa da faɗin, "Enough, ya ishe ku haka. Kun san inda kuke kuwa? Kun san me kuke faɗa wa junanku?" Gaba ɗaya suka yi shiru suna sakin huci kamar wasu zakuna. Yarima Mahmud ya dubi Fuad. "Mu je Fuad." Ya yi magana cikin tsananin dakewa. Ba musu Fuad ya take masa baya, suna masu ɓalla juna harara shi da Yazid. Suna shigewa Yazid ya daka kuyangin da ke zuba a wajen wata muguwar tsawa. Yana faɗin, "Ku kuma me kuke a nan? Ku ɓace min da gani kafin ku rasa rayukanku." Da ni suka miƙe suna ƙoƙarin barin wajen cikin sauri har kamar za su kifa. Hauna amintaccen bawan Yazid ne kansa da ƙatuwar dorina yana zabga masa haɗi da kwashe masa albarka. Yazid sai faman huci yake yana huruwa shi kaɗai, lokaci guda ya kuma sakin wani murmushi da shi kaɗai ya san ma'anarsa. Ya wani ɗan gyara zaman rigar sarauta da ke sanye jikinsa cike da izza, wanda hakan ɗabi'arsa ce. Cikin sassarfa suke tafe, Mahmud na gaba yayin da Fuad ke biye da shi. Kai da ka gansu ka san babu lafiya. A haka suka nufi sashen mahaifiyar tasu. A daidai lokacin da Umaima, Zara da kuma Muhibba suka doso mashigar falon. Cak suka tsaya suna duban Mahmud da Fuad da ke tafa kamar za su kifa ƙasa. Tun daga ƙololuwar kanta ta ji wani abu har zuwa tafin ƙafarta. Duk da fuskar Fuad ta canza saboda girma da ya ba kamar lokacin da ta san shi yana ƙaramin yaro mai ƙananan shekaru ba. Kamar yadda ta fuskar ma ta canza, hakan bai hana ta gane kamanninsa ba. Domin kuwa kamanninsa da na Mahmud ya kuma bayyana, wanda shi Mahmud ɗin babu abin da ya canza a kamanninsa, da yake sanin matashi ta yi masa, sai ko alamun girma da ya sako masa. Take idanunta suka kaɗa suka yi jazir, tana duban Mahmud tana tuna shine mutumin da ya ɗauke ta da hannunsa ya ɗora ta akan doki, kyakkyawar fuskarsa ɗauke da murmushi a lokacin. Fuskar da take gani a idanuwanta kamar bakin kumurcin maciji mai mummunar guba. Lokaci guda ta rintse idanuwanta da ƙarfin gaske, tana jin zuciyarta na wani irin fusga kamar za ta fice daga ƙirjinta. Suna ƙarasowa ta ga yadda kuyangi ke ƙamewa suna zubewa ƙasa alamun girmamawa. Zara ta dubi Umaima fuska fal damuwa take faɗin, "Anti Umaima, me ke faruwa? Me ya samu fa da Uncle Best?" Girgiza mata kai Umaima ta yi alamun ita ma bata sani ba. Lokaci guda Zara ta sa kai da zumar bin bayan iyayen nata ba tare da ta jira amsar Umaima ba. Sai dai tuni Hibba ta riƙo hannunta alamun dakatarwa. Zara ta dubi hannunta da tsananin mamaki ganin wace ce ta riƙe ta. Ta kuma ɗagowa sosai tana duban Muhibba da ke riƙe da hannunta. Daidai da Umaima duban mamaki take bin Muhibba da shi, haɗi da jinjina ƙarfin hali irin na Muhibban, wacce zuwanta masarautar kenan, amma har tana da ƙarfin halin dakatar da jinin sarauta daga gudanar da wani abu. Har sai da su Yarima Mahmud da Fuad suka shige babban gwanin giwa, wato falon giwa. Kana Muhibba ta ɗan saki hannun Zara, haɗi da sadda idanunta kaɗan. Da murmushin ƙarfin hali akan fuskarta take faɗin, "A ki gafarce ni ranki ya daɗe. A gani na bai kamata ki tunkari mahaifinki a halin da yake ciki ba. Kamar ransa a ɓace yake. Allah shi taimake ki, ki gafarce ni." Ta ƙarashe tana misar da idanunta ƙasa. Gyara tsayawa sosai Zahra tai tana dubanta kafin ta ce, "Wait, and who do you think you are? Wace ce ke da har kike tunanin zaki faɗi ra'ayinki akan abin da ya dace na yi da wanda bai dace na yi ba? Kina tunanin ke wace ce?" Ta ƙarashe tana mai tsare Muhibba da idanu. Umaima ce ta ɗanyi gyaran murya, kana ta kamo hannun Zara ta ce, "Zara, I think Muhibba is right. Baki san me ɓata faɗin ki rai ba. Kuma kin ga ba shi kaɗai ba ne. Beside, nan gidan sarauta ne Zara. Ba za ki yi komai kai tsaye a bainar jama'a ba, kamar yadda kika saba yi a Spain. Abu kankani a nan sai ya zama scandal. Kuma na san ba za ki so ki baiwa mahaifinki kunya ba. Muhibba taimakon ki ta yi Zara. Godiya ya kamata ki mata a ganina." Ta ƙara shi murmushi akan fuskarta, tana mai duban su duka biyun, daga Zaran har Muhibba. Shiru Zara ta yi ba tare da ta furta komai ba, sai ɗan sadda idanunta ƙasa da ta yi, tana mai jinjina magana. Lokaci guda ta ɗago tana duban Muhibba, kamar za ta yi magana sai kuma ta dubi Umaima ta ce, "Anti Umaima, ni na shige ciki." Tana kaiwa nan ta sa kai ta shige zuciyarta a ɓace. Suka bi ta da kallo har ta ɓace wa ganin su. Kana Umaima ta maido da dubanta ga Muhibba. Lokaci guda suka sakar wa juna murmushi. Umaima ta ce, "Ina fatan za ki yi haƙuri da ɗabi'un Zahara. She's going through a lot. Bata jima da rasa mahaifiyarta ba. Sannan bata so dawowa ƙasar nan ba. Akan dole take zaune a ƙasar nan.
Shi yasa take wasu abubuwan da take. Shi yasa take jin haushin kowa da kuma komai na ƙasar. Kin san yara da tashan balaga, a gaba take. Amma Zahra yarinyar kirki ce, ina mai tabbatar miki, za ki ƙaunace ta sannu a hankali. Ta ƙara da murmushi akan fuskarta. Murmusa ita ma Muhibban tai, kana ta ce, "Karki damu, na fahimce ta. Kallo ɗaya ne mata na fahimci ita ɗin yarinya ce mai saurin shiga rai. Kuma ina ji a jikina za mu yi shakuwa sosai nan gaba." Umaima ta kuma murmusa, kana ta ce, "To mu je." Muhibba ta jinjina kai, suka nufi dogon ginin. Daga yanayin tafiyar da suke zaka fahimci ba lafiya ba. Hakan yasa suna shiga babban gwanin giwa. Kuyangi suka dinga darewa suna ba su waje. Kaf suka fice waje suna miƙo gaisuwa. Tuni Mahmud da Fu'ad sun nufi sama, inda suka tadda giwa da jakadiya suna tattaunawa. Jakadiya ta risina tana kwasa gaisuwa. Giwa ta jinjina mata kai alamun ta fice ta ba su waje. Take jakadiya ta nufi ƙofa, kai a ƙasa tana kuma yi 'ya'yan sarki kirari. Yanayin su kaɗai tabbatarwa giwa wani abu na faruwa. Kan Fu'ad a ƙasa har lokacin bai daina huci a hankali ba. Giwa ta yi gyaran murya tana mai furta, "Lafiya? Sadauki, me ke faruwa? Ya na gan ku haka? Wani abin ne ya faru?" Da idanuwansa masu firgitarwa ya tsare Fu'ad, hannayensa harɗe ta baya, lokaci guda ke furta, "Mami, me yake faruwa da yaronki? Wasu irin labari nake ji cewa zamansa da ya a Cyprus babu abin da ya tsinana. Shin da gaske ne bai da wata sana'a sai shan kayan maye?" Ya ƙarashe cikin kakkausan murya. Daidai lokacin Yarima Jamal ya shigo yana mai duban su ɗaya bayan ɗaya, yadda suka yi wani charko-charko. Yarima Mahmud ya ci gaba da faɗin, "Mami, wai me ke faruwa ne a masarautar nan? Me ke faruwa cikin gidan nan? Ina buƙatar amsoshi." Ya ƙara shi wannan karan yana duban mahaifiyar tasu. Jamal da ke tsaye yana rarraba idanu cikin wani irin yanayi, ya ƙaraso a hankali haɗi da ɗan dafa Mahmud ɗin. Lokaci guda ke furta, "Kwantar da hankalinka yaya. Babu wani abin tashi hankali da ke wakana a masarautar nan, na tabbatar maka." Yana magana yana duban mahaifiyar tasa da ta tsare Mahmud ɗin da idanu. Duban mahaifiyar tasa Mahmud ya kuma yi, kamar zai magana, sai dai tuni ta miƙe tsaye ta iso gare shi. Lokaci guda ta sakar masa murmushi, hannayensa riƙe cikin nata take furta, "Haka ne ɗana, ka yarda da batun ɗan uwanka. Babu wani abu da ke wakana wanda ya canza masarautar nan. Kada ka soma ɗiban jita-jitar babban gida, ka ji ɗana. Kai ne magajin mahaifinku. A zama irin wannan na gidan sarauta da ɗimbin al'umma, dole ka ƙi ji ka ƙi gani." Girgiza kai Mahmud ya kana ya ce, "Mami, ba wannan ba. Me Fu'ad yake nufi da ya ce Yazid ke da alhakin kasancewarsa haka? Menene suka faru da bana nan?" Wannan karan hatta Fu'ad sai da ya ɗago yana duban Mahmud, tsoro da firgici ƙarara akan fuskarsa. Wani irin bugu giwa ta ji a ƙirjinta kamar an buga mata guduma. Ta ware idanunta sosai tana aika ma Fu'ad ɗin wani irin kallo na tuhuma. Jamal ne ya katse shirin da gyaran murya, kana ya ce, "Yaya, ka san halin Yazid. Ka san da a cikinmu babu wanda yake shiri da shi. Face ni da nake iya jure duk halayensa. Yaya, ka san Fu'ad na da zuciya matuƙa." So ya faɗa haka ne kawai don ya mayar da Yazid martani, tunda ya san in ya faɗa hakan kai ba za ka ƙyale Yazid ba. Ba wai da wata manufa ya faɗa hakan ba. Sannan wani abu kuma yaya. Ƙwarai, Fu'ad ya haɗu da iftila'i na jarabawa shan kayan maye, amma fa tun a Cyprus ne. Sannan ya dawo cikin depression, saboda yana ganin ya ƙarar da rayuwarsa a iska ba tare da ya abin da ya kai shi Cyprus ɗin ba. Wannan ya sa shi komawa ruwa tsundum da shaye-shayen ƙwayoyi don ya kawar da matsalolin shi. To an yi ta ƙoƙarin a ga ya rabu da abin gaba ɗaya, don har rehab Abuja an kai shi. Allah ya taimaka a can rehabilitation center ɗin ya rabu da abin completely. Ya dawo bai shan komai. Ina mai tabbatar maka Fu'ad bai shan komai a halin yanzu yaya. Ya ƙarashe cikin tsananin sanyin murya. A hankali giwa ta sauke wata irin ajiyar zuciya cike da jin daɗi. Dama ta sani idan ba Jamal ba babu mai iya gyaro ta. Shi ɗin ɗan albarka ne mai tsananin sanyin zuciya a tsakanin yarinta. Ƙuri Mahmud ya yi masa, dan gaba ɗaya cikin 'yan uwan nasa, ya sani Jamal daban ne. Don tasowarsu shi mutum ne da komai zai faɗa maka, iyakacin gaskiyarsa kenan. Don haka take ji wani sanyi can ƙasan zuciyarsa, tausayin Fu'ad ɗin na kama shi. A hankali ya soma takowa ya ƙaraso gaban Fu'ad. Ya ɗan saka hannunsa akan kafaɗarsa ya dafa shi. Fu'ad ya ɗago da idanunsa masu zubar hawaye yana duban Mahmud. Ƙuri Mahmud ya masa cike da tausayawa. Kana ya ce, "It's okay Fu'ad. Mu ‘yan adam ne masu kuskure. Dukkaninmu muna kuskure. Mafi alkhairi a cikinmu su ne waɗanda idan suka fahimci laifinsu sai su koma ga Allah su tuba. Kowace irin kunya ka jawo masarautar nan ya riga da ya wuce Fu'ad. It's all in the past. Ba a amfani da abin da ya riga da ya shuɗe." Kamar daga sama suka jiyo murya Yazid yana faɗin, "Correction brother." Gaba ɗaya suka jiyo suna duban Yazid ɗin da ke takowa cikin ɗakin cike da isa da ƙasaita. Lokaci guda Yazid ya ci gaba da faɗin, "Unfortunately a rayuwa irin ta babban gida kamar fada, duk abin da kai a baya yana cin maka a gaba.
Baya taɓa shuɗewa haka kawai ya ɓace a tarihi bai bar wani sign ba. Haka ne? Ya ƙarashe da shi umun murmushin nan nasa akan fuskarsa. Giwa ta yi masa ƙuri tana jin kalaman ɗan nata kamar da ita yake. Yayin da Fu'ad ya miƙe cikin hawa yana duban Mahmud, lokaci guda yake furta, "I'm sorry, yaya." Daga haka bai kuma cewa komai ba, ya sa kai ya fice daga falon cikin sauri. Mahmud ya dubi Yazid da wasu irin idanu. Sai dai a ɓangaren Yazid ɗin ko a jikinsa, sai ma shi umun murmushin nan nasa da ke kan fuskarsa. Lokaci guda ya ma ƙarasa kan ɗaya daga cikin hamshakan kujerun da ke falon, ya hakimce a kan ɗaya tare da ɗora ƙafarsa ɗaya kan ɗaya. Ya dai yi zama irin nasu na masu jin mulki da kuma isa. Ya tasa su a gaba yana bin su da kallo, murmushin nan dai bai bar kan fuskarsa ba. Sai ma juya zoben azurfan da ke yatsa ya riƙa yi a hankali. Kamar TV haka Jamal da Giwa suke duban shi, shi ɗin masu yake duba yana mai ci gaba da kaɗa ƙafarsa wadda ya ɗora a kan ɗayar. Girgiza kai kawai Mahmud ya yi, kana ya sa kai ya fice wasa. Yayin da Jamal ya janyo hannun mahaifiyarsa suka nufi ɗakinta, yana faɗin, "Mu je ki huta, mami." Babu musu ta bi umarnin ɗan nata, zuciyarta na wani irin yankewa. Dan tunda ta ji labarin bayyanan mahaukaciyar nan a fada, ta san wannan sharar fage ne, dole akwai wani babban al'amari da ya faru cikin masarautar. Fatan ta jakadiya ta da mata da batu mai daɗi. Muhibba na zaune tana ta rarraba idanu tana kallon kyawun tsarin ɗakin da aka sauke ta. Umaima ta turo ƙofa ta shigo. Cikin sauri Muhibba ta miƙe tsaye suka dubi juna suna sakarwa juna murmushi. Umaima ta ci gaba da faɗin, "Ki yi haƙuri na barki ke kaɗai. Gashi ban samu ganin mami ba. Ta riga ta haura sama. Ina tunanin wani abin ne zai faru. Zai wuya ta sauko ƙasa yau ɗin nan, sai dai ko zuwa goben Allah ya kai mu." Girgiza kai Muhibba ta yi a hankali kana ta ce, "Babu komai, ranki shi daɗe. Ai tunda muna cikin masarautar nan za mu gaisa. Kin san masu mulki ba sa son takura. Ina ga zai fi kyau ki ƙyale ta zuwa wani lokacin." Ta ƙara da kyakkyawan murmushi akan black beauty face ɗinta da take tas babu alamun koda ƙwarzane. Umaima ta murmusa ta ce, "Muhibba, ina mamakin ya aka kika san abubuwa da dama game da fada da masu mulki. Har ma da babban gida. Sai ka ce a gidan sarauta kika girma. Ko dai a babban gida kika girma ne?" Murmusa kaɗan Muhibba ita ma tai. Kana ta ce, "Ni kuwa ta ina zan girma a cikin masarauta, ranki shi daɗe? Bayan gidanmu mu uku tak muke rayuwa a cikinsa. Daga ni sai momi sai ko yaya Ansar." Umaima ta jinjina kai kana ta ce, "Da alama ke ɗin ‘yar baiwa ce. Ina ji a jikina zan ƙaru da ke sosai. Ko in ce masarautar nan za ta ƙaru da ke sosai." Ta ƙara ce cikin sigar wasa. A tare suka yi murmushi mai ɗan sauti. Kana Umaima ta ce, "Bara na je na turo miki aiki. Ni ma zan shigo an jima kaɗan. Feel at home dan Allah, kin ji." Jinjina mata kai kurin Muhibba ta yi, haɗi da kuma miƙa godiyarta a gare ta. Umaima na ficewa Muhibba ta miƙe tsaye. Ta yaye tafkeken labulan taga tana da ƙyanye da ƙwan wuta suka ƙara masarautar kyau da tsari, da yake almuru ya doso. Nan ta hangi Fu'ad na fitowa daga ɓangaren mahaifiyarsa kamar zai kifa ƙasa. Yanayin da ta gan shi ciki har ya fi ganin sa na ɗazu da ta yi. Ta yi saurin janyo alkyabba Umaima wadda ɗazu ta barta a nan ɗakin. Cikin sauri ta rufe alkyabba a kanta, ta janyo hula ta sako kusan idanunta, kana ta waiga gefe da gefenta. A hankali ta fito ta nufi hanyar da ta ga Fu'ad ɗin ya bi cikin sanda. Lokaci ne na almuru, hakan yasa ko bayi jifa-jifa kake gani. Kowa yana ƙoƙarin koma mahutarsa ne. Hakan yasa san babu wanda ya lura da Muhibba da take takewa Yarima Fu'ad baya. Sashe ne madaidaici ya shiga mai kyawun gaske. Gini a jere masu kama da juna, wanda ko ba a faɗa maka ba domin 'ya'yan sarkin aka yi. Nan Muhibba ta hango Fu'ad ya shige ɗaya daga cikin dogayen ginin. Tana nan tsaye ta ji motsin mutum na dosowa cikin sashen. Gabanta ya yanke ya faɗi. Ta yi saurin matsewa jikin ginin, ƙirjinta bai daina bugawa ba. Jin tafiyar take kamar maɓoyar da take aka nufo. Jim kaɗan sai hango mutum ta ya shige falon da ta ga Fu'ad ɗin ya shige. Ta fito daga maɓoyarta cikin sanda, kana ta nufi saitin wundan falon ta laɓe jiki tana leƙe. Sosai ta hango Fu'ad na kuka kamar ƙaramin yaro wanda ya kasa jin lallashi. Yana tsugune gaban drawer da ke jikin center table ɗin da aka ƙawata falon da shi, sai faman bincika drawer yake yana kuka sosai. Duk wasu tarkacen da ke cikin drawer yana ta jifa da su. Gaba ɗaya ya hargitsa wajen ya wargaza shi. Can ya ciro wasu magunguna cikin sachet yana ƙoƙarin ɓare ledar maganin. Ƙwayoyi ne sun kusan guda 10. Jikinsa na matuƙar rawa, musamman hannayensa da yake riƙe da ƙwayoyin. Take ya ɗaga kansa sama haɗi da lumshe idanunsa masu zubar ruwa. Ya toshe hancinsa da hannunsa guda, yana ƙoƙarin wasu ƙwayoyin a bakinsa ya ji an buge su sun zube ƙasa. Lallai, wannan masarauta akwai cakwakiya. Shin me Yarima Fu'ad yake nufi da cewa Yarima Yazid ne ya ɗora shi akan harkar shaye-shaye? Ta yaya? Waye ya tankwaɓe hannun Yarima Fu'ad? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurari.